Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafa Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin yadda na zuba mishi ido ya sa shi sakar min murmushi. "Baby na, in zo ne?" Ɓoye kaina na cikin bargo ina dariya. Ban san me yasa ba, amma sai na samu kaina da yi mishi magana cikin kunnen shi. "Na san ka yi haƙuri da yawa tunda baka da wajen da za ka sauke buƙatar ka. Dole sai gare ni. Don Allah yau ko me zan yi ka yi abinka. Kawai na san dai ba zan mutu ba, ka ji?" "Haka ne, ba za ki mutu ba baby, amma ban son damuwarki ai." Babu kalar rawa da tashin hankalin da ban shiga ba lokacin, amma a haka ya ci gaba da biyan buƙatar shi. Dan daga ƙarshe ma daina tunawa da wane hali nake ciki yayi. To dama ga uban gyaran da na sha wajen mama. Tun ina gane abin da yake yi har na daina ji da ganin komai. Shi kanshi bai san iyakar lokacin da ya ɗauka ba. Sai da ya gama hutun shi sannan ya ɗebo ruwa ya yayyafa min kafin ya shigar da ni jikin shi. "Dakta, ruwa zan sha." A hankali ya tashi tare da jawo towel ya ɗaura ƙugun shi, shi kanshi sai da ya sha ruwan sosai sannan ya tashe ni ya bani. Gaba ɗaya na wani firgice. Kitsona da ya fara tsifar shi ɗazun ko rabi ba a yi ba duk ya gama tashi. Wata dariya na ji ya saki wadda ban yi zaton jin ta ba. Wataƙila ganin yadda nake kamar mahaukaciya ya sa shi dariya. Sai dai cikin dariyar tashi na ji yana faɗin, "Baby, suma fa kika yi wallahi, ko ranar farko baki suma ba. Tashi in ga." Wata harara na sakar mishi tare da ɓare baki na kama kuka. Dama mai neman kuka ne sai aka jefe shi da kashin awaki. Rungume ni ya jikin shi yana murmushi, "Yi haƙuri don Allah, ba da ke nake ba. Sannu, yi haƙuri." Wani irin mugun tsaki muka ji daga wajen taga. Ai ko da gudu ya ɗilliko kaina, duk muka zuba ma tagar ido. Muna hangen wata doguwar inuwa. Nannaɗewa na cikin ƙirjin shi yayin da shi ma ya kuma rufe ni kamar mai ɓoye ni. "Baby, inuwar mace ce can wai." Cikin duhun na harare shi don tuni ya kashe hasken da ke cikin ɗakin. "Kai mana addu'a mana, amma ji ka wani ɓoye sai ka ce ba namiji ba." Ƙirjina ya matse da ƙarfin shi har sai da na yi wani marayan ihu kafin ya ce, "Dan ina namiji sai aka ce miki babu tsoro a zuciyata? To ni ma nan tsoron nake ji yarinya, kuma ma fa na yi addu'ar wallahi." Shiru muka yi kowanne da tunanin da yake yi, yayin da bini-bini za mu fiddo kunnuwanmu don ganin ko inuwar ta bar jikin window ɗin. Bini-bini za mu leƙo kawunanmu don ganin ko inuwar ta bar jikin window ɗin. "Baby, buɗe idanunki mu yi wanka, ta wuce." "Don Allah ka bar ni in yi barci, ni fa sanyi ma nake ji, na gaji, zazzaɓi zan yi." Da ni ya tashi jikin shi, kan dole na buɗe idanuna na bi shi toilet ɗin. Kwanciya ta na ina jin jikina kamar ba nawa ba. Yayin da shi kuma ya kalli gabas ya fara nafilfili, ni kam barci na nai. Shi ma bai yi tunanin ya ce in yi ba, ganin yadda ya tara min gajiya. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, shi ne ya halicce mu kuma shi ne ya jarabce mu da abin da ya san za mu iya ɗauka. Don haka za mu ci gaba da roƙon shi sauƙi da sassauci har zuwa lokacin da zai amsa. A yanzu ban da matsalar Ahmad wallahi, ban da damuwar komai. Ina tausayawa yaron daga wannan sai wannan, kin ji yanzu kuma. Dama tun da na ji kin ce wai mamanta ta gaya miki ta ce mata wai mafarki ta yi. Na san dama akwai wani lauje cikin naɗi. Don haka dole mu jajirce. Mu dage da addu'a har zuwa lokacin da za mu ga komai ya daidaita da izinin Allah. Kuma kin ga bayanin da Salim ya yi, shi ma ya nuna matsalar daga Ahmad ɗin ne har yanzu. Kin ma san ko duk menene sanadiyyar waɗannan abubuwan kuwa? Hijab ɗinta ta gyara tana kallon shi amma ta kasa magana. Ina tunanin kamar mu ne muka ja ma Ahmad duk waɗannan matsalolin. Domin mu ne masu addu'ar Allah ya ba mu namiji magaji ko ta wane hali ne. Idan ma baki manta ba, har ce min kika yi kwana kike roƙon Allah akan ya baki namiji. To ko ni ina yin wannan addu'ar, sai ga shi Allah ya ba mu, amma kuma ya kasance damuwa da tashin hankali gare mu.
Tabbas gara mu dinga neman zaɓin Allah akan dukkan abin da muke so, domin zai iya yiwuwa abin da muke so ba alkhairi ba ne gare mu, shi yasa idan muka samu sai ya wahalar da mu. Amma idan muka ba wa Allah zaɓi, shi ne ya san daidai da mu. Tun watannin baya nake tunanin nan. Mun roƙi Allah ya ba mu namiji, ya ba mu, gashi kuma ta ɓangaren shi mun gaza samun kwanciyar hankali. Shi yasa idan ka ga Allah bai baka abu ba, to haƙiƙa ƙila ba alkhairi ba ne gare ka. Don haka ki tashi mu ci gaba da addu'a, mu kai kukanmu ga Allah. Mun tuba, mun gane kurenmu, don wannan laifinmu ne ya shafe shi. Share hawayenta ta yi, tabbas sai yanzu na gane kuskurenmu Alhaji, kuma insha Allahu za mu gyara. Yana gaba tana bayan shi yayin da suka duƙufa wajen kai ma Allah kukansu, domin sai yanzu ne suka fahimci kuskurensu a kan rayuwar tilon ɗansu namiji. Haƙiƙa abubuwa da yawa ba alkhairi ba ne gare mu, amma sai mu liƙe a yi ta roƙon Allah. Shi kuwa idan ya ba mu sai ya hana mu jin daɗin abun ko don mu hankalta. Sai dai waɗanda ke hankaltuwa ɗin ba su da yawa. Cikin walwala da farin ciki muka tashi, musamman oga, wanda murmushin da ke fuskar shi ya ƙi gushewa duk da na tashi da ɗan nauyin jiki, amma haka na gyara ɓangaren tas da yake yana ɗan kama min. Dama tun farkon zuwan Zainab maman ta ce ta ɗauke mana abincin. Maman ta ce ta ɗauke mana abincin safe, ita za ta dinga yi. Duk da duk ta yafe mu ji da ɗawainiyar mazajenmu. Za ta bar mu da na rana da na dare, amma na safe ta yafe. Yau sai wajen 10 na safe muka fita, hannuna cikin nashi, babu ruwan shi da wata kunya ko kawaici. Duk irin yadda na so ƙwace hannuna, ƙin sakin shi yayi, sai da ya zaunar da ni wajen da za mu karya. Sannan ya sake ni yana murmushi. A kunyace na gaida Abubakar wanda ke zaune yana cin abinci. Shi ma ban ga Zainab ba wajen, shi yasa bayan gaisuwar na ɗaura da tambayar ina Zainab fa. Yanzun ta bar nan, mama ta yi kiranta. Tare muka gaida mama da Abba sannan suka fice, ni kuma na koma wajen mama wadda har lokacin take ma Zainab ɗin faɗa. Sai dai na rasa gane akan mene. Sai daga baya na fahimci Abubakar ɗin ne ya kawo ƙararta, wai ta ƙi sakar mai jiki yayi yadda yake so. Kunya ma hana ni motsin kirki ta yi lokacin da na ji Zainab ɗin na faɗin, "Wallahi mama, wallahi mama fa na bar shi, da zai kuma ne na ce na gaji." Ke ja can dalla, dan zai kuma sai me so kike yi ya nema a waje ne? Kar ki bari ya kuma kawo min ƙararki, wallahi idan kika saki jikinki ai a hankali za ki saba ko? Gyara mata ɗakin muka yi kafin mu koma falo muka ci gaba da hira har da maman. Kwance nake na filo da damtsen hannun shi, idanuna rufe, amma ba barci nake ba. Hannun shi na saman kaina, a hankali yake shafawa haɗi da min susa. "Baby, na rasa me ke damun ki kwana biyun nan. Duk jikinki yayi sanyi, ko akwai matsala ne? Ni fa wallahi ban san abin da ke damuna ba, amma gaskiya ban da lafiya. Kaga har bakina fa ban jin daɗin shi." Okay. To ko asibiti za mu je sai na ganki a can. Da sauri na girgiza mishi kai, ni dai a'a, babu inda zan je. Ɗan jim ya yi kafin ya tashi da sauri ya ɗauko min hijab da zani. Dan wando ne da ƙaramar riga a jikina. Narke mai idanu na yi, amma sai ya kawar da kai ya ci gaba da sa min hijab ɗin. "Mu je baby na, yanzu za mu dawo kuma zan siya miki abin daɗi a hanya." Babu yanda na iya, dole na bi shi. Babban falon babu kowa. Da yake maraice ne, to da yake ma Zainab ba ta zama sosai yanzu. Dan laulayi ya taso ta, duk da yake yanzu akwai ɗan sauƙin dan ya wuce wata 4 ma cikin. Ofis ɗin shi ya buɗe min na shiga, sannan shi kuma ya fita. Bai jima ba sai ga shi da wata mata da fararen kaya jikinta, daga gani dai nan take aiki. Duk irin hararar shi da nake yi bai sa ya ƙyale ni ba, sai da ya ɗibar min jini. Sannan ya bata, ita kuma ta fice. Sumbatar goshina yana dariya, "Baby, kin san me?" Kallon shi ne da alamar a'a. Ƙila ma fa karatun ki tsayawa zai yi. Ban gane ba, sabida me? Me na maka kuma? Okay, kwantar da hankalinki mana. Babu abin da ya faru, amma ina tunanin kamar a bari dai, bari dai ta kawo min in gani tukunna.
Bari dai ta kawo min in gani tukunna. Muna nan zaune sai ga ta taso bakin nan a washe, "Is positive fa." Amsar takardar yana mata godiya bayan ya kwashi kuɗin aljihun shi ya bata. Rungume ni ya tare da rufe ni da wata irin zazzafar sumba ta ko'ina. Riƙe shi ne har sai da ya sassauta min don kanshi kamin in ce lafiya. Sumbatar baki na ya, "Baby, ciki ne da ke fa." Sulalewa ne daga jikin shi na ɗora hannuwana aka tare da buɗe bakina da niyyar sakar mishi ihu. Kamar ya sani ko ya gaggawar rufe min bakin, "Ke, ban son hauka, lafiyarki?" Ƙafata na ci gaba da dirzawa ina kukan gaske. "Wallahi ban so, ni ba yanzu ba. Kai har ka manta irin wahalar da na sha wancan karon shine kake murna? To wallahi ban so." Rungume ne yana dariya, "Ba za ki sha wahala ba baby, babu abin da zai faru. Wannan ba irin wancan ba ne, please kar ki ɓata min farin ciki na baby. Wannan shine burina. Kullum addu'ar neman shi ke hana ni bacci." Tuttura shi nake yi yana kuma matse ni jikin shi yayin da yake ta sauke ajiyar zuciya mai haɗe da farin ciki da godiya ga Allah a bayyane. "Na gode Aisha, Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Ya raba ki da shi lafiya. Sorry baby, kin ji?" Tun ina yin kukan da sauti har na koma yin shi sai dai hawaye. Da gaske nake tuno wahalar da na sha wancan karon. Ya sa ni ko sha'awar ciki ban yi, balle yadda na ga Zainab na ta amaye-amaye ita ma. Dan har yanzu idan ta ci abin da bai mata ba sai ta yi aman shi. Tura shi ne daga jikina ina share hawaye, "Haba, ko da na ji, shi yasa cikin kwanakin nan kullum ban jin daɗin jikina. Ga wata masifar sha'awar shi da nake ji, sai dai ban yarda ya gane ba. Amma da ya nema nake ba shi haɗin kai, duk da ina jin na gaji wani lokacin. Domin tun da muka dage magani da addu'a shi kenan Allah ya taimake mu. Inuwa bata kuma waiwayar mu ba. Wajen wata 2 kenan, domin tabbas babu abin da zai gagari Allah, sai dai idan mutum gajen haƙuri yayi ya ce bai ga daidai ba. Zuba min ido ya ganin na koma gefe na takure ni. Wallahi ma sai na ji zazzaɓi na neman sauko min tsabar yadda maganar ta buge ni. Sam ban kawo ma raina hakan ba. "Zo nan ki kwanta in yi miki scanning in ga ya kai sati nawa." Maƙale kafaɗa nai ina murzar ido. Ɗauka ta yi gaba ɗaya ya ɗora saman ɗan gadon da ke ɗakin. "Ni ban san lokacin da za ki girma ki daina wannan rigimar ba wallahi. Ko da yake da kin fara aje iyali za ki fara rage wasu abubuwan. Ni kuma in ta kallon ki, yaranki na miki dariya." Make mishi hannu ne wanda ke ta latsar ƙirjina a maimakon hoton da ya niyyar yi. Sai da ya mula don kanshi sannan ya duba ni. Gaba ɗaya 7 weeks bai ma ƙarasa ba. Rungume ni ya tsam jikin shi yana sumbata ta. "Na gode baby." Har muka kawo gida ban saki fuskata ba, don ni gani nake kamar shi kenan wahala ta ganni kuma. Sai dai wata zuciyar na tilasta min yin farin ciki, musamman idan na yi tunanin yadda kowa ke tambaya ta har yanzu babu wani motsi. Don ko kwanaki sai da Yaya Halima ta ce ya maida ni asibiti ko ɓarin da na yi ya bar min wata matsala. Haka yayuna kullum addu'ar su, ke ma Allah ya baki Aisha. Da mun zo na Zainab mu dawo naki. Da salama muka shiga falon yana riƙe da ledar da ya siyo min fruit. Rungumar mama yana dariya yayin da Abba ya bi shi da harara yana faɗin, "Yau ga ƙaton kawai, me haka kuma?" Duk dariya muka yi kafin ya koma wajen Abban ya rungume shi tare da sumbatar hannun Abban. "Kai dai kawai ka ce kishi kake yi Abba, to kai ma ga shi nan, ina fatan hakan ya yi maka." Cikin kunnen shi ya mishi raɗa, "Ku fa nake tayawa murnar samun jika daga autanku Abba." Da sauri ya ɗago yana dariya, "Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya inganta ya sa a rabu lafiya." Kaina na sunkuyar ƙasa musamman da na ga dakta yana wani kashe ido ko kunya babu. Mama ma farin ciki sosai ta nuna kafin ta koma kusa da ni. "Aisha, ko kina son wani abu?" Haka kawai na ji kunyarta ta kama ni. "A'a mama, sallah zan yi." "Allah ya raba lafiya madam." Cewar Abubakar yana dariya. Hararar shi ne tare da wucewa ciki don ban yi sallar magriba ba. Ina zaune cikin bayi. Hannuna saman cikina ina shafawa, mamaki nake wai wani cikin na samu, ikon Allah, ko da yake irin yadda dakta ke hana ni sukuni ma, ai inda hakan ne da tuni na jima da samun wani. Ko da yake dama Hausawa sun ce zafin nema Zafin nema baya kawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.